A ƙarƙashin wannan sai maganan yanzu kamfanin Obajana da ya taso, mutane ba kowa ya san me ke faruwa ba yanzu. Yanzu akwai maganan shi wannan gwamnan Kogin yana so su ya kwaci kamfanin. Yauwa, wasu ba su sani ba, wasu ba su san me ke faruwa ba. So za mu yi bayani ne mafi karanci a matsayin ka na musulmi. Ni ba ni da kowace irin alaƙa da shi, abin da ya haɗa ni da shi musulunci, kuma na san abin da ya kafa a ƙasa, al'umma tana amfanuwa da shi, musulmin da wanda ba musulmin ba. Lokacin duk da aka ce yanzu gurin nan ya samu matsala, to adadin al'ummar da za ta samu matsala suna da yawa. Mu ne muka samu matsala. To irin wannan, inda a ce ma dukkan wanda Allah ya ara musu dama ta kuɗi sun zo sun kakkafa abubuwa na sana'a irin wannan, da Allah za a rage zafi ko ba za a rage ba? To a yadda na samu labari, asali da yana ka wato Kogi Cement ne gurin, ɗan guri ne aka zo, da aka zo da yarjejeniyar cewa a farko za a kawo, zai kawo kayan aiki, duk abin da aka samu a gurin za a ba da 10%, su suna da 90%. Haka aka fara gina yarjejeniya. Wanda suke da dama ta mulki a wancan lokacin, daga baya suka zo suka ce a'a, a yi lissafi, za su siyar da gurin a ba su kuɗin. Kuma aka yi wannan yarjejeniyan a rubuce. Shi kuma rubutu kaga ba ƙarya ba ne. Da aka yi wannan, to yanzu sai daga baya sai yanzu rigima ta taso. Wallahu a'lam, shi wannan gwamnan ko shi ma yana ganin a shekara 8 bai tsina nama al'umma komai ba. Dan na ga firarsa da aka a BBC, wai dalilin da yasa bai yi aiki ba, wai saboda tun da ya ci gwamna ana ta fafa ta shari'a. So ranan nan haka aka ɗibi 'yan banga, aka je da rana tsakiya ana aiki a kamfanin, aka rufe kamfanin. Har wasu ba su sani ba, har an ɗan samu hatsaniya cikin mutanen mu direbobi, an kashe mutum ya kai uku fa a rana. 'Yan banga ya tura aka ji. So daga baya yanzu an kai jami'an tsaro gurin, amma matakin da suka ɗauka tun da jiha ta su ci, sannan injin ɗin da yake yin simintin, a yadda na samu labari, an riga an zuba masa kayan siminti. An ce wallahi idan ba a markaɗa simintin an fita da shi ba, hasarar da za a yi ya fi giran ɗin da ake ba jihar Kogi. An fahimta yi? So daga baya da aka tura jami'an tsaro ta yadda ya zamanto ba a zuwa kamfanin, to sai suka ɗauki matakin idan mota ta zo bata isa ta yi lodi ta fito ta biyo kan hanya ba, ko kuma bata isa ba daga wajen Kogi ta shigo garin Kogi zuwa kamfanin. Wannan shine halin da ake ciki. Da haka a matsayin shi na ɗan uwanmu musulmi, yana buƙatar dukkan wanda saƙonmu ya kai masa, don Allah ya saka shi cikin addu'a akan wannan lamari, Allah ya masa mafita, Allah kuma ya kare masa dukiyarsa. Idan mutum ya kana tsallaka gadan nan ta Kogi, na rantsi da Allah, daga nan za su fara treating ɗinka, za ka ɗauka ba a Najeriya kake ba. Yanzu daga nan har Abuja har can, babu inda za ka ga wani gate an kafa ana karɓar revenue, wata sun saka wani uniform, wata falmara. Amma da ka tsallaka gada, duk wanda ya tsallaka gadan nan ta Kogi ya san haka suke haɗa wani irin mugun gosulo a gurin. Sannan suna iya dukan ka su ci mutuncinka, babu abin da zai faru. Haka ake yi. So wannan shi yasa kullum muke ankarar da mutane hatsarin lokacin duk da mutanenmu suka yi sakaci, damar da ake da ita ta mulki ta kuɓuce ta koma wani guri, wallahi mutanenmu za su gane kuransu, wallahi za su gane kuransu. Shi yasa nake faɗa ma, nake cewa akwai renin wayo cikin lamarin. Wani ya zo ya kalli wai iri na, wai ce wai bai dace mai magana akan siyasa ba a halin da ƙasar nan take ciki. In banda ma renin wayo da renin hankali, yanzu wannan Rigasa kaɗai fa tana da ƙuri'un da ya fi ƙuri'ar da wata jiha take da shi a kudanci. Akwai local government ɗin da a nan local government ce sai kaga ta yi yawan wata jiha ba. Amma wai duk wannan yawan namu sai mu to mu tare mu zama taron tsiya an na idi, ya zama yawan banza muke fama da shi. Ai shi yasa na ce ko ka ƙi Allah.
Dole ka yadda cikin ƙoƙarin da Janar Muhammadu Buhari ya yi, ya ɗauki mukamai ya ba al'ummar mu, ta yadda duk da ba shi ba ne wa'annan mukaman baka isa ba shugaban da ya fito ba daga nan yankin ba ka ce wai za a iya kwabarin ɗin wa'annan mukaman. Kuma wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba wanda duk ba 'yan yankinmu ba, ba su san matsalar mu ba, ku ce wai su kuke jira su zo su magance matsalar mu. Akwai wadara kai a ciki. Wannan bai yiwa. So ta ɓangaren wannan muna kira zuwa ga al'umma a su san abin da ke faruwa. Kuma da Allah duk wanda saƙonmu ya kai masa ya sace cikin addu'a. Da haka mu ma muna masa addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa.